Wato saboda gwamnati ce wadda na yi aiki ƙarƙashinta ta ci gaba, mutane sun mance da layin.
Kamar ya kenan?
Akwai layi mai fitacce, in ka taho ba ka kasa ganin shi. Na zauna na yi wannan aiki na shugaban wannan ma'aikata shekara 3. To akwai bambanci wannan shekara 3 na farko na marigayi Muhammadu Buhari da kuma bambanci shekara 5 bayan na bari da kuma abin da ya baya bayan shi ma ya bari. Saboda haka abin da na yi ya yi aiki, kuma ƙasa ta samu natsuwa kuma ta samu alƙibla akan harkar tsaro. Wannan haka yake, kuma duka bayanai wanda ma aka rubuta da wanda aka adana duk za su tabbatar da haka. To ko da yake aikinmu yana da ɗan sarƙaƙƙiya kaɗan, ba komai ba ne za mu iya faɗa kamar yadda wani wanda ba aikinmu yake ba in ya yi abu ya faɗa gashi ya faru. To amma duk wanda yake da haƙƙin sani ya sani. Mun yi aiki iyakar ƙarfinmu, kuma mun yi aiki da ƙwarewa, mun yi aiki kuma da sanin aiki.
To kamar idan muka diba lokacin kusan lokacin shugaba Muhammadu Buhari, matsalar 'yan bindigan na arewa maso yamma ta yi ƙamari lokacin, ya za ka bambanta wancan yanayin da yanzu?
To lokacin dai kamar da na ce ina nan ba ta yi ƙamari ba. Kuma mun yi abubuwa da yawa na daƙule na daƙile su, kuma mun samu nasarori babu iyaka. Kuma a wannan dalili da kuma ƙoƙarin da muka yi, har ƙasashen waje sun yarda da abin da muke yi, kuma mun yi ƙawance-ƙawance na gaskiya. A lokacin nan babu wata barazana tsakanin Najeriya ko kuma da wasu ƙasashe da suke ganin ko mun gaza ko mun kasa. Kuma alhamdulillah, kamar yadda na ce, likafin mu ta yi gaba, kuma ƙimar mu ta samu a duniya, kuma mun samu daraja da darajawa. To amma kamar yadda na faɗa, bayan abin da ya faru bayan na bar ofis, to wannan al'amari kuma sai ya canja. To wannan canjin.
To amma me yasa kake ganin aka samu wannan canjin?
To abubuwa da yawa ba a taƙaice abin da zan faɗa shine saka siyasa a cikin harkar tsaro. Duk wata ƙasa a duniya da ta yi amfani da siyasa a cikin tsaro, wannan ƙasar ba za ta taɓa zama lafiya ba.
Yanzu kana ganin ita wannan gwamnatin mai ci ita ta saka siyasa a tsaro kenan?
Ai tun kafin ita. Ko lokacin marigayi Allah ya ji ƙanshi Muhammadu Buhari, bayan na bar ofis, tun lokacin aka sa tsaro. Amma aka sa siyasa a cikin tsaro.
Amma sanda kake ofis ba a sa siyasa ba?
Babu. Ba a sa ba.
Kun magance hakan kenan?
Ƙwarai da gaske. Duk wanda yake da rai ya kuma yi aiki da ni ko ya san da a lokacin da ke ofis ya sani wasa ma wuri gare shi.
To amma ranka ya daɗe, kuma wani zai ce kamar lokacin ne aka samu turka-turkan majalisa ma, har kamar ana zargin kai kamar hana kamar shugaban majalisa ne lokacin ya shiga, aka ce an ka tura jami'an tsaro, kuma kana magana ba a sa siyasa ba lokacin.
To ba siyasa ba ce. Su 'yan siyasa in wani abu ya shafe su kullum su suke maida shi siyasa. Amma kai da ka zo ko kuma da kake haɗuwa da su don ku yi wani aiki, ba za ka ma iya sometimes ka gaya musu menene ka zo yi ba ko me kake so ka yi. Amma dai ka nuna abin da ya kawo ka abu ne da zai amfane su ya amfani ƙasa. Amma tun da zuciyarsu ba za ta yarda da haka ba, ko kuma suna ganin kamar za a hana su su bi son zuciyarsu, to za su iya ba wannan abu ma'ana iri-iri. Amma majalisa ba hana su aiki aka yi ba, kuma neman a cire kowa aka yi ba. Amma abin da ya faru, akwai abubuwa a ƙarƙashin ƙasa wanda su kansu ba su san su ba. Saboda haka wannan shi ne ya sa muka shiga don mu yi maganin wannan abu. Amma kuma saboda kamar da na faɗa, in kana so ka yi wani abin kirki a Najeriya sai ka jajirce. Amma in ka jajirce, ka sani za ka ɓata wa mutane da yawa rai. To amma mutumin da yake aiki akan rantsuwa, kuma rantsuwa da Ƙur'ani ko da Bible, bai kamata ya ji tsoron komai ba sai dai Allahn da ya sa shi ya wannan rantsuwa don ya riƙe amana ya kuma yi aiki da ya kamata ya yi. Amma zargi da ake cewa an je majalisa ko an yi wani abu, wanda suka ce an yi ko wanda suka san an yi, har inda muke maka magana a yau babu wani wanda ya zo ya tambaye ni ko da baki ko a rubuce me aka ce ka yi ko me yasa ka yi kaza. Kenan ka ga magana ba magana kirki ba ce.